Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Naku har kullum Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya. Yau na fito in nemi alfarma, ko in ce mu nemi alfarman juna ga baki ɗayanmu akan wasu abubuwa waɗanda suke damun mu a rayuwa. Kowace matsala tana da maganinta. Nemo hanyar magance ta yana da matuƙar kyau sosai. Akwai manya-manyan mutane masu hankali da kuma yara masu tarbiyya waɗanda muke da su a arewacin Najeriya waɗanda ake ganin kamar babu su. Yau Hussaini Abdulkadir ɗan Hajiya na zo da wata sabuwar alfarma da nake nema wanda idan muka yi amfani da ita za mu taimaki junanmu. Idan aka ce yau mun yi yawa muna kuma da bakin magana, to za mu dinga kau da ɓaraka. Ɓarakar ita ce mun san cewa yanzu a arewacin Najeriya ba abin da muke fama da shi da ya mana katutu kamar wasu 'yan tsirarin mutane waɗanda ba su kai mu da ba ma son abubuwan da suke yawa ba. Waɗannan 'yan tsirarin mutanen suna ɓata tarbiyya, suna lalata tattalin arzikin ƙasa, suna yin wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba ga ƙasa. Ta yaya za a bi a dakatar da su? A hukumance ko malamai akwai waɗanda ba su so su fito su yi magana ba ne akan abubuwan da yake faruwa ba. A'a, akwai malamai fa wanda suka amsa sunansu malamai wanda za su janyo hankali ga kan abin da ake yi. Amma baɗala ta fi malintan yawa. Saboda haka malaman ba su da bakin da za su dinga faɗakarwa. Ya saƙon yana zuwa inda ya kamata ya je. Sannan su ma kuma malaman ba su isa su fito su yi wasu abubuwan ba saboda wa'innan mutanen yanzu sun fi su ƙarfi da fawa a gurin manyan ƙasa. Manyan ƙasa yanzu sai malami ya fito yana so ya kawo gyara. Sai ya nemi wani wanda shi rayuwar shi baɗala kawai yake yi a kafafen sada zumunta. Sai ka ji wani babba ya kira shi, ko kwamishina ko wani ɗan sanda ko wani soja ko wani, ya ce ka daina takura ma rayuwar wannan yaron. Ta ya malami zai ci gaba? Mun yi malamai masu ƙwaƙwalwa irin su Sheikh Jafar, su wane ne da suke iya fitowa su gaya ma manyan ƙasa gaskiya, su faɗa ma matasa gaskiya a ɗauka. A ƙarshe me aka yi? Kashe su aka yi. Idan sauran malaman ma suka fito suka ce za su bi hanyar da suka yi, su ma ba lallai ka ƙara jin su ba. Yanzu idan ka ɗauko Sheikh Albani, wato wannan bawan Allahn wani irin mutum ne wanda ya tattauna akan abubuwan da suke faruwa yanzu, wanda idan ka ga wasu daga cikin fayafayen bidiyoyin da ya saki sai ka ga kamar ma yana raye. Ya koma baya ne yana kallon me ke faruwa. Kuma ba haka ba ne. Mutane ne waɗanda suka ilimantu da ilimi na boko da na zamani suke faɗin abubuwan da wasu manya ba za su so wanda suke kan karagar azabtar da mu yanzu su dinga ji ba. Sai aka yi ƙoƙari aka shafe batun shi. To yau idan ka ɗauko sauran malaman da suke nan, idan suka takura sai sun yi abin da Albani ya yi, kuna ganin su ma su kai labari? To wata rana za mu wayi gari babu malaman. Saboda haka shawara a nan yau ita ce, don Allah mu da muka fi su yawa, wa'inda fa suke yin wa'innan, yaɗa irin wa'innan baɗalan da hana mu zaman lafiya fa ba su kai mu yawa ba. Mu da muke 'yan ƙananu tsiraru, wallahi mun fi su yawa. Mu da muka fi su yawan, ga namba da nake so na sa muku a kan screen. Mu yi amfani da wannan lambar, za a buɗe WhatsApp da ita. Duk wanda ya san cewa yana da hannu ko kuma yana so ko tana so ta taimaka ma wannan tafiyar tamu, ya yi magana da wannan lambar a manhajar WhatsApp. Za mu sa shi ko za mu sa ta a group. Wannan tafiyar tafiya ce wacce za mu nemi manya-manyan ƙasa da manya-manyan mutane mu amfani da su. Wanda ya ga ba zai iya ba, to yana cikin manya a manyan riguna da ba zai iya taimakawa ba. Malamai ma wasu codedly wa'inda za mu yi amfani da su a ɓoye, za mu yi amfani da su wurin shiga wannan gurin. Kawai abin da muke so shine kai magana a wannan lambar a saka a group a WhatsApp. Sannan za mu yi pinning ɗin link na group ɗin wanda mutane za su shiga, mu haɗa ɗimbin al'umma a cikin group ɗin ta yanda idan muka tashi kawai abin da muke so ka yi ko ki yi mana a nan shine in ka shiga manhajanka na TikTok ko sauran shafukan sada zumunta, ga wani guri nan da ake ce ma share. Idan ka tashi ka danna share, in ka danna share sai ka zo ka ce report. Account ɗin duk wani ɗan iska ko 'yar iska wanda take kawo mana tasgaro a arewacin Najeriya, su za mu yi ma wa'innan abubuwa. Idan ka ce share, ga wani abu nan a farko da yake cewa violence, ka danna shi. Idan ka danna shi, kana danna shi za ka ga an sa shi ma ka danna shi.
Idan ka danna shi, sai ka ce submit. Za mu dinga ɗauko muku shafukan matsalolinmu na arewacin Najeriya. Kawai sai mu ɗauki link ɗin account ɗin mutum, sai mu je mu sa a cikin group ɗin. Idan muna da misali mutum 100 a cikin group ɗin, muna so kowa ya je ya reporting ɗin account ɗin ta yanda na nuna muku. Insha Allahu TikTok sai sun sauke shi, ba a san ganin shi. Idan zai buɗe account 100, mu 100 mu reporting ɗin account. Exploitation and abuse of people under 18, shi ma ka danna shi. Idan ka danna shi, sai ka ce submit. Za mu dinga ɗauko muku shafukan matsalolinmu na arewacin Najeriya. Kawai sai mu ɗauki link ɗin account ɗin mutum, sai mu je mu sa a cikin group ɗin. Idan muna da misali mutum 100 a cikin group ɗin, muna so kowa ya je ya reporting ɗin account ɗin ta yanda na nuna muku. Insha Allahu TikTok sai sun sauke shi, ba a san ganin shi. Idan zai buɗe account 100, mu 100 mu reporting ɗin account ɗin, za a saukar da shi. Mun hana shi faɗin abin da yake so a shafukan sada zumunta. Daga nan za mu ɗauko hanyar gyara arewacin Najeriya. Naku Hussaini Abdulkadir ɗan Hajiya nake cewa mu haɗa wani sabon bidiyon.